Ƙungiyar ECOWAS ta riga da ta mutu ta lalace, domin a ƙarshe duniyar musulunci na Allah wadai da hukuncin ƙungiyar ECOWAS ɗin kan haramta zartar da hukunci ga duk wanda ya zagi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A cewar ƙungiyar ECOWAS ɗin, zagin Annabi 'yanci ne, wa iyazu billah, Allah ya tsine wannan ƙungiya. Masu sauraro, ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron saƙon da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya tsine wa matsiyata da tsiyarsu, sannan ya kawo mana ƙarshen sharrin Yahudawa da Yahudancinsu, sannan ya kawo mana ƙarshen munafukan musulmai da suke mara wa waɗannan Yahudawan baya. Masu sauraro, duniyar musulunci dai na Allah wadai da hukuncin ƙungiyar ECOWAS, ƙungiyar kula da tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka a Hausance, wanda a turance kuma ake kiranta Economic Community of West African State, ECOWAS, wanda ƙasashe irin su Nijar, Mali, Burkina da ma ƙasashen da suke yankin Sahel wanda suke amfani da Faransanci suke kiranta da CEDEAO, wanda a yanzu shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke jan ragamarta, ta ɗauki matakin haramta zartar da hukunci akan duk wanda ya zagi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A gurin ƙungiyar ECOWAS ɗin, zagin Annabi 'yanci ne. To wannan da ya biyo baya ne bayan da gwamnatin jihar Kano ta ɗau ƙudurin zartar da hukunci akan duk wanda ya taɓa janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to za a zartar masa da hukunci nan take. Amma ƙungiyar ECOWAS ɗin, ko mu ce kotun ECOWAS da ke jihar Kano, ta jagoranci cewar sai an dakatar da wannan doka a faɗin Najeriya ma baki ɗaya. To alhamdulillah, a yanzu haka dai akwai manya-manyan malamai a Najeriya wanda suka haɗa da shehin malami Sheikh Bello Yabo Sokoto, Sheikh Bashir Ahmad Sani Sokoto, sannan kuma akwai malami irin Sheikh Muhammad bin Usman da ke garin Kano da ma shauran manya-manyan malama sun fito sun bayyana adawarsu da wannan matakin da doka na ECOWAS. Abin mamakin kuma shine shugaban da yake jan ragamar wannan ƙungiya ta ECOWAS musulmi ne, wato shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda a ƙarƙashinsa ne aka yi wannan doka na izgili ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma shiru kake ji, babu amo babu ɗuriya, balle ya fito ya misalta wannan al'amari ya kuma sa a janye wannan doka da gaggawa, domin taɓa muhibba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin abu bane, lalacewa ce kaɗan. Kuma muna fata Allah ya ƙara lalata su tare da shugaban nasu. To kamar yadda babban malami irin Sheikh Bello Yabo Sokoto ya fito ya magana, muna kira ga babban malami Sheikh Sani Yahaya Jingir da ke jihar Jos, wanda ya ƙaurin suna wajen ƙaƙabawa al'umman musulmi Bola Ahmed Tinubu, akan shi ma ya fito ya yi magana, sannan ya barranta kansa da Tinubun idan har ba su janye wannan mataki da suka ɗauka akan kare mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. ECOWAS ta kasa ɗaukar mataki akan 'yan ta'addan Boko Haram, abin shine abin mamaki. Sannan kuma ta kasa ɗaukar mataki akan ɓarayin daji masu garkuwa da mutane sai an ba su kuɗaɗe. Haka zalika ECOWAS ta kasa ɗaukar mataki akan arnan kudanci masu tsare mota suna yi wa mutanen arewa kisan gilla tare da ƙone su wuri guda, amma ta kasa ɗaukar mataki. Matakin ECOWAS ya ƙare ne akan musulmi masu yunƙurin kare mutunci da darajar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan al'amari ne dai wanda sai dai mai tar da Allah wadai. Don haka muna Allah wadai da ƙungiyar ECOWAS ɗin, Allah ya tsine mata albarka, Allah ya rushe ta akan kare mutuncin Annabi har rayuwarmu za mu iya bayarwa, kuma duk wanda ya kuskura ya zagi Annabi za mu karya dokar ECOWAS ɗin mahalaka shi ko uban waye, sai dai uwarsa ta haifo wani. Wannan je jawabi ne muka karanto. Allah ka ƙara wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daraja.
To masu sauraro, a yanzu haka dai musamman mutanen al'ummar jamhuriyar Nijar, ɗauke muke da wani ɗan takaitaccen saƙo daga bakin wani bawan Allah daga Najeriya, wanda ya kira ga al'ummar jamhuriyar Nijar a can cewar yanzu godiya ga Allah ya kamata su yi kan wata ni'ima da Allah ya azurta su da su na samun Janar Abdulrahmani Tchiani, da kuma dama da suka samu ta halatta yaren Hausa, wanda shine yare mafi 'yanci wanda zai ci gaba da haɗa kan al'ummar musulmi baki ɗaya. Bai kamata a ce a tsaya ana ta cece kuce ba da sa'insa, domin muddin aka samu rabe-raben kai to turawa za su ƙara amfani da wannan dama domin sake kutsowa su yi abin da suka ga dama. Bara dai mu sanya muku saƙon wannan bawan Allah a taƙaice. Fatan mu dai har kullum Allah ya mana gamdakatar. Da wannan za mu ce ai sauraro lafiya.
Nijar, godiya da Allah ya kamata ku yi a wannan lokaci. Wannan damar da kuka samu ita ce sama daga ƙasa 40 a Afirka, wallahi suna nema ba su samu ba. Amma yau ana so a yi amfani da wasu daga cikinku domin ku mai da ƙasar ku baya. Wannan abin ya ja jikina ya sanyi sosai. Ɗan Nijar da ɗan Nijar yau wai suna cece ku ce akan yare da aka sa wanda za a dinga koyarwa da shi saboda sauƙaƙa al'amurra da ci gaba. Lokacin da aka sa Faransancin nan, shekara nawa aka ƙaƙaba maku yaren da ga wahalar koyo, ga ba irin kuɗai ba, ba nahiyar kuɗai ba. Sai yanzu an ce ga yare wanda za ku yi, saboda shi ne har kuke zagin junanku, har saboda shi ne kuke son ku raba kan ku. Ƙasashe da yawa an yi amfani da su ga abu kaɗan an raba masu ƙasa, yau suna da na sani. Ku je ku ga irin ƙasashen da aka raba ma kai. Wannan yare ne fa aka kawo, da aka yi ta yi muku amfani da Faransanci fa shekara kaza. Saboda wannan yare da aka kawo, wai dalilin shi za a raba kan al'umma. To wallahi 'yan Nijar, muna ƙara tuna muku, kada a yi amfani da ku a cutar da ƙasar ku. Ƙasar ku ta ɗauki saiti. Duk wani ɗan Afirka, kai ba ɗan Afirka ba, hatta turawan da ke kishi suna cewa Nijar ta ɗauki hanyar ci gaba. Yanzu Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashen da Afirka take burge ƙasa a duniya, yadda economic ɗinta ke ɗagawa, yadda yau Nijar take alfahari da tsaro, yadda aka sa ta hali yanzu take ɗagowa. Amma saboda yare kawai wai kuna son ku mai da kanku baya. Saboda yare, an ɗauki yare kaza an ce shi za a koyar. Dan Allah kuma kanku kiyamar laili. In kuka mai da kanku baya, wallahi maki har yanzu makiyan nan da suke kin ku ba wai bari suka yi ba, kun fi ƙarfin su ne, kuma in suka samu wannan damar wallahi za ku yi da na sani. Mu da tsakaninmu da ku shawara da soyayya ta alkhairi ce. Ku dawo ma hankalinku, masu wannan zage su buɗe layi suna zage-zagen nan, ku dawo ma hankalinku wallahi.
To wannan kenan masu sauraro, takaitaccen bidiyon da muka ci karo da shi kenan zuwa ga al'ummar jamhuriyar Nijar, domin kira ne na musamman wanda ɗaya daga cikin al'ummar Najeriya ya yi shi, domin kira ne na musamman domin haɗin kai da kuma ba da goyon baya ga wannan gwamnati domin zartar da wannan hukunci akan ci gaba da al'amura da yaren Hausa. Al'amari ne wanda zai iya haifar da haɗin kai da kuma ci gaban ƙasar kamar yadda ya bayyana. To mu ma dai muna ƙara kira ga al'umma da a tsaye da dukkan wani cece kuce akan harshen Hausan da aka zaɓa, a tsaya a mai da hankali akan ci gaban ƙasar da kuma mara wannan gwamnati mai albarka ta CNSP, domin duk wanda yake jamhuriyar Nijar ya san yau ta fi jiya. Gwamnatin Janar Abdulrahmani Tchiani ba za ka taɓa haɗa ta da gwamnatocin baya ba, domin ci gaba ne ke wanzuwa a kullum. To kamata ya ko da wannan hukunci bai yi wa mutum daɗi ba, to ya mara, domin ba wani abu ne wanda zai haifar da cece kuce da ruɗani ba, kamar yadda 'yan uwa 'yan gwagwarmaya da dama suka kiraye-kiraye ga al'umma akan su gyara zamansu, su ajiye dukkan wani cece kuce da hatsaniya, su bi wannan mataki, domin mataki ne mai kyau wanda zai ƙara haɗa kan al'ummar musulmi baki ɗaya, al'ummar jamhuriyar Nijar baki ɗaya akan turba madaidaiciya, wanda ci gaban ƙasa ne wannan hukunci da aka zartar. Domin dai in za a tsaya a duba na tsanaki da ɗaukan yaren harshen Faransanci da kuma ɗaukan Hausan, wanne zai fi zama alfanu? To wannan dai Batu ne wanda ake so a zartar da shi na ci gaban ƙasa da kuma al'adun ƙasa da kuma dukkan wani abu da zai haifar da ci gaba a ƙasar. To muna ƙara kira da mu kuka da kanmu, mu tsaya mai karatun ta nutsu, mu gode wa Allah domin wannan ni'ima ce babba. To Allah muna roƙonka, mun gode maka Allah, kuma ka ƙara ni'imta mu, ka ƙara tabbatar mana da ci gaba mai ɗorewa. Masu sauraro, da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.